Kira ga 'yan uwa cewa halaye da aka shiga ciki na wannan zamani na tsanani da sauransu, ba abin da zai kawo mana sauƙi sai addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum." Allah bai kulawa da ku in ba don du'a'in ku ba. Maganin shi kawai addu'a. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Silahul mu'mini addu'a", makamin mumini addu'a. Kar mu ajiye makamin mu a gefe ɗaya ba mu ɗauka ba. Kuma muna kira ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su mulkin mutane a hannunsu, su ji tsoron Allah, su dinga adalci. Duk sanda wani naka ya ji yunwa a cikin al'ummanka, Allah zai tambaye ka. Mun tabbata sai na Umar a lokacinsa yawo yake da daddare na fatro don ya ga wani mai lalura. Ya je wata rana ya samu wata tsohuwa ta kwantar da 'ya'yanta, tana ce: "Koyi haƙuri, koyi haƙuri, koyi haƙuri, abincin ya kusa nuna, abincin ya kusa nuna." Ashe ba komai a tukunya. Ya zo ya zauna kusa da ita yana cewa: "Tsohuwa, me yake faruwa?" Ta ce: "Wallahi yaro, ina cikin jin yunwa ne." "Yunwa ke je?" "Da ni da 'ya'yana." "To me ma'anan ɗora wannan tukunya?" Ta ce: "Wallahi ina yi ne lallashe su don ko samu su yi bacci." Sai ya ce mata: "Kin ko san Amirul Muminina ya san halin da kike ciki?" Ta ce: "A ya zai sani? To ai kin ga bai sani." Ta ce: "Amirul Muminina ya zai ce bai sani ba, wanda idan da wani zai laifi a ƙarshen duniya a inda mulkin sai yake, sai Allah ya tambaye shi, balle ni a garin shi ina jin yunwa, a garin shi ina jin yunwa ya ce bai sani ba? Allah sai mun yi shari'a da shi ranar kiyama." Sai na Umaru yana yawo ne da shi da Abdurrahman al-Afin, babban abokinsa, tare suke faturan da daddare. Sai na Umaru hankalinsa ya tashi, ya ce masa na Abdurrahman al-Afin: "Jirani." Ya ce: "Ina za ka?" Ce: "Jirani." Ya je inda ake ajiye hatsi na musulmai, ya kwankwasa ƙofa, ya ce: "Su to kifa, buɗe ƙofa." Yana buɗe ƙofa ya ga Amirul Mu'minin, ya ce: "Ɗora min buhun gari, ba ni garwan mai." Ya ce: "A Amirul Mu'minin, ɗaukan maka." Ya ce: "Za ka ɗaukan mun zunubi na ranar kiyama? Za ka ɗaukan mun wannan tambaya ranar kiyama?" Ya zo da gudu, ya zo ya samu matan nan, ya sa matan nan, ya ce: "Bayan Allah, ga abinci ki ci." Ce: "Kai, wannan yaro, Allah maka albarka." Ta dafa abinci. Sai na Abdurrahman wa yana ce mai Amirul Mu'minin: "Tashi mu tafi, ai kan kawo mata abinci, ga sanyi." Ya ce: "Ina yadda na ga tana kuka sai na ga tana dariya, don kar a je ranar kiyama Allah ya tambaye ni." Ta dafa abincin ta ba yaron, sai dai ga tana dariya. Ce: "To baiwan Allah, abinda za a yi, gobe da safe ki zo inda Amirul Muminin yake, zan kai ki wajen shi, don kar ka kai shi kara wajen Allah ranar kiyama." Shi yaro: "Da ma kai ne Amirul Muminin da yafi, da kai ne Amirul Muminin da yafi, to amma ki zo." Gari ya waye, ta tashi ta je inda yake zama, yana karatun Ƙur'ani, yana warware hukunci. Ya ce: "Wata tsohuwa za ta zo nema na." Tana zuwa ta zo sam: "Ina Amirul Muminin?" Aka ce: "Ga can." Ya ce: "Yauwa, zo, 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 ku jama'a ku shaida, ke baiwan Allah, mai kika ce na maki jiya?" Ta ce: "Ai kai ne ka kama abinci." Ya ce: "Ba wannan ya tambaye ki ba, abin ne ka ce kin ce na zalunce ki, Allah zai tambaye ni ranar kiyama. To ku shaida, baiwan Allah nan na sayi zaluncin da dinari 1000, a biya ta, kuma har ki mutu ki ya karɓi abinci. Kuma ku rubuta ku sa a likafani na, sai na Umaru ya sayi zaluncin da matan nan ta ce masa a sa a likafani na, kar mu je ranar kiyama Allah ya tsare ni akan ta." Amirul Mu'minin kenan, wanda duk adalci saboda duk shi ake. To masu mulki, ina kuke? Mutane na neman su yi ƙwace, an sa mutane sata, an sa mutane tashi hankali. Mutum ya tashi da bai san inda ya je ba, mutum yana tafiya kamar mota ta buge shi, bai san inda ya fito ba, inda zai je ba, kawai kawai da ganga. Me ya haɗa masara da dala? Me ya haɗa kayan abincinmu na gida da dala? A ce dala kuma yau gobe ya tashi, jibi ya tashi. Wallahi ya ji tsoron Allah. Allah in ya tashi kamu ba kaɗan yake ba, Allah baya kamu da sauƙi. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ɗauko hanyoyin da za a sauwaƙa mutane, a sauwaƙa mutane, a sauwaƙa mutane. Abu ya kai la hawla wala quwwata. Dama abun ya tsaya wuri ɗaya ne, in ka je yau gobe ya ƙaru, in ka je yau gobe ya ƙaru, in ka je yau gobe ya ƙaru. Su ba abin da ya dame su, Komai za a kai musu a gidansu, ga tsaro, ga abinci kowane iri. Wannan kukan nan dai yar banza, kukan nan ma dai wanda dai mutum dai mai hankali in dai da hali ba zai ci ba, a ce ya gagari mutane. Sadaka ya kamata, ya kamata ko ya wajaba, ya wajaba ko ka ɗauka rantsuwa aka yi da Alƙur'ani. Mutum ya ɗora Ƙur'ani yana musulmi ce ya rantse billahi allazi la ilaha illa zai mutanen sa adalci, ana iho bai damu ba, ana sata bai damu ba. Yanzu fa ya kusa, yanzu in ka kai niƙa sai dai ka yi gadi, in ba haka ba za a ɗauke. Yana gab da in kana cin abinci wani ya ƙwace. Ya kamata a lura da wannan. Su kuma waɗanda suke da hali, manya-manyan 'yan kasuwa, kan su ɗauki wannan shine darajar da za su samu, su samu riba. Ba haka ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya hana cin riba ko yamhaqullahu riba wa yarbu sadaqati. Duk abin da ka ɗora, ka ɗora, ana son yayi albarka ne. To kai baka neman albarka, shikenan sai dai haƙun da mutane, kai ka ji daɗi da sauransu. Abubuwa da suke na ƙasanmu ya kamata a ce a yi amfani da shi da sauransu. Ga wani abun da ake kawo mummuna, a ce dala dala, masu ƙarfi sun riƙe, marasa shi sun samu don ya ta tashi, ya ta tashi. Kuma littafi ya rubuta wala ya talaqal aqal ya urrakbal yahtassu bima jalabu ila baladi. Kada don kana da ƙarfi ka je ka tare hanya, abin da za a kawo mutane a kasuwa a sayar, kai ka saye don kowa ya rasa ya zo wajenka. Shi ake fama da shi, shi ake fama. Haramun ne. Ko da irin tare ɗin nan da ake a kasuwa, mota ya kawo wace wannan ya kama dan shi ya saya, wani ya zo ya sayar masa, haramun ne a addinin musulunci. To ya za ku dinga karɓan kuɗin kuna sawa aljihun ku don a zo a saya da tsada wajen ku? Wallahi ba zai albarka ba. Ƙarshen ta ka mutu ma dalili, ka mutu ko Allah ya ɗora maka ciwo, kai ne suga, kai ne hawan jini, kai ne kafan kai sun tume mai, a kai ka waje, a kai ka wannan ƙasa, kai ne ma nan da sauransu. Abincin ya ƙi maka daɗi, lafiya ya ƙi maka daɗi, tsinuwa ya je da kai lahira. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Mu dai namu talakawa addu'a, addu'a, mu yi ta addu'a. Allah subhanahu wataala yana iya canza wani abu a cikin saƙon lokaci guda, lokaci guda. Rashin adalci ba abin da Allah bai so. Komai arnancin ka, in kana adalci a mulkin duniya Allah zai barka. Amma babu adalci sannan ka ce kana so ka ci gaba, wallahi ka saurari abin da Allah zai yi. To Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kare mu.